A rahoton namu na yau za ku ji cewa bayan shekara kusan 50 Izala tana raba kan al'ummar musulmi a Najeriya, sun ware masallatansu daga na musulmai, sun kafarta duk wanda bai shiga ƙungiyarsu ba, sun hana al'ummar musulmi zaman lafiya, su zagi 'yan ɗariƙa, su zagi 'yan shi'a, su zagi ɗan ba ruwanmu. Allah maɗaukakin sarki ya fito da wani gwarzon malami a ɓangaren 'yan ƙur'aniyun wanda yake mangarar su yanda ya kamata. Ya mangare su, ya fitine su, ya hana su rawar gaban hantsi, wanda hakan ya sa dole ba shiri suka fito suka kira taro. Masana sun tabbatar da cewa wannan taron ba don komai ƙungiyar Izala ta kira shi ba, sai don sun rasa yadda za su yi da masussuka, suna neman haɗin kan musulmai na ƙarya domin a yaƙi masussuka. Can dai aka jiyo Sheikh Balalau a wajen taron yana janyo ayoyin da suka nuna cewa musulmai su haɗa kai kada su rarrabu.
Akwai hikima da Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani: wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Haɗa kan al'umma kattara rabu. Al'umma ce da muke bukatan juna.
Yayin da wakilanmu suka tambayi Sheikh Balalau kowace matsala ce wannan wanda ake so a murƙushe har aka kira haɗin kan gaggawa bayan kusan shekara 50 ba a jituwa, ga amsar da ya bayar.
Idan wani ya zo ya ce Alƙur'ani kawai za a dogara da shi babu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, yana nema ya raba kan al'ummar musulmi, yana nema ma kada ya addinin musulunci.
Balalau ɗin da ya yi dogon jawabi wanda yake tabbatar da cewa 'yan ƙur'aniyun su Yahaya Masussuka sun zo ne don su raba kan al'umman musulmai su jawo ƙasa bala'i. Sai dai wannan magana ta tunzura waɗansu malamai a ce wai malamin Izala ya fito yana cewa waɗansu za su raba kai.
Wai raba kan musulmi, kai ka ji ɗan izala irin shi ɗan iska, wai shine wai zai ce wai raba kan musulmi, raba kan musulmi. Kai yanzu ɗan izala yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta. Ma'ana ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba, yanzu za a haɗe da ɗan izala, shedanin ɗan izala, wai a ce wai ana raba kan musulmi.
Sheikh Albani Zaria har kunda mazagi yayi.
Dan uwar ku kuna bin junan ku sallah ne 'yan iska.
Malam Albani ya tabbatar da cewa su kansu 'yan izalan sun dare gida biyu, kuma wancan sashin ba su bin wannan sashin sallah, kuma kullum cikin rigima suke akan kuɗi da shugabanci. To Allah shi kyauta. Shi ma Ustaz Muhammad Muhammad na Suleja da muka tuntube shi game da wannan ya tabbatar mana izalar fa ita ma ba a haɗe take ba.
Ai ba sun mun gaya maka ba cewa izala tana raba kan al'ummar musulmi, ba sun mun faɗa maka ba. Ba sun faɗa ba. Lalle izala tana raba me kan al'ummar musulmi. Shi yasa ka duba da muka ce ma za a yi muƙabala, sai su wasu suka ce izala wacce a ciki. Idan ka ce mana izala tana da kan al'umma, me yasa su kansu ba sa da kansu ba? Ina ka samu izalan Jos, ina ka samu izalan Kaduna, dukkan su ba musulmai bane? Amma mu da ku mun san tarihi, mun san abin da ya faru a baya. Ana kafurta juna, ba a cin yankan juna. Malaman ku sojo suna faɗa, ba ma muka faɗa ba.
Taufa, wannan fashi ake kira allura ta tono galma, garin nemo gira an ji an rasa ido, garin neman yakan masussuka gashi nan an janyo ma izala tone-tone da bankaɗe-bankaɗe. Allah dai ya kyauta. A nasa ɓangaren kuwa ɗan izala mai zaman kansa Dr. Idris Dutsen Tanshi da muka tuntuɓe shi akan wannan da'awa ta Balalau ta haɗin kai, cewa yayi sam bai yarda da wannan kira na haɗin kai da Bala yake kira zuwa gare shi ba, ya ce duk yaudara ce.
Ka gaya min wanda ta aya Balalau zai jawo akan haɗin kai in ce da gaske ke. Dan zaka ji suna cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala suna maganar ƙungiya ta haɗu ne, ba maganar musulmai ba, a ƙungiya ne. In ka ji dan izala ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wa da kan igiyan Allah kar ku rarraba, yana nufin ku haɗu akan ƙungiya ne. In ba haka ba to mu ba ku son kanmu ya haɗu. Zaka ji suna jawo hadisan ba su aiki da su, su jawo ayoyi ba su aiki da su. Ayoyin da izala suke ja da suna aiki da su, wala da musulunci ya ci gaba.
Shi ba ya tabbatar da cewa 'yan izala su ne suke raba kan musulmai.
Suna raba kan al'umma, suna raba kan al'umma. Sun tara jahilai wai suna shugabanninsu, suna tara raba kan al'umma da jahilci. A kasuwa ku raba masallaci, a tasha ku raba masallaci, a ma'aikata ku raba masallaci, a jami'a ku raba masallaci, a anguwa ku raba masallaci, a kasuwa ku raba masallaci. Duk fa wannan shegiyar aƙidan ne da wai ba za su bi wani sallah ba sai dan ƙungiyar su. Duk wani shegiyar musiba ce ta jawo wani ba wani abu ne ita ce. Ku ne abun kyama, amma kuke kyaman mutane. Ku ne abun kyama saboda ba ku san sunnan ba, ba ku aiki da ita. Ku ne ya kamata a kyamace ku, amma kun raba kan al'umma.
Da muka tambaye shi amma me yasa ya ƙi rajista a ƙungiyar Izala alhalin gashi aƙidansu duka iri ɗaya ne?
Ga amsar da ya ba mu.
Kun san dai izala, ni ba dan izala ba ne. Saboda su jahilai ne. Duk abin da aka mika musu kamawa suke yi.
To amma malam, sun ce duk wanda ba ɗan izala ba ɗan bid'a ne, ba ahli sunna ba ne. To kenan kai yaya, kai baka cikin ahli sunna kenan?
Ƙungiya ƙungiya ce, sunna sunna ce. Amma nan duk aka ce maka suna cewa dan izala. Yaushe dan izala ya zama da sunna? Yaushe? Sunna ta sane shi kadai? Kenan duk wanda ba dan izala ba shi ba ahli sunna ba ne? Yaushe aka kaba ta? Yaushe aka ba izala?
A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa an samu wani karatu na Dr. Idris Dutsen Tanshi wanda ya tabbatar da cewa izala kasuwanci kawai suke, suna siyasa, suna neman kuɗi.
Kuma ka san nawa suke ci ɓangare biyu. Su ci wajen Atiku, su ci wajen Tinubu. In zaɓe ya zo haka suke yi. In yan siyasa sun zo a riƙa ba su miliyoyi, miliyan 100, miliyan 200, haka ake ba su. Wallahi.
Dr. Idris ɗin dai ya ce duk wanda bai yarda da wannan magana da ya akan ƙungiyar izala ba ya tafi kotu.
Wannan fa in mutum ya ce ƙarya nake, kai ni kotu.
To sai dai a nasa ɓangaren sakataren ƙungiyar Izala reshen Kaduna, Malam Kabiru Haruna Gombe, da muka tuntube shi akan menene gaskiyar wannan zargi, ya tabbatar da cewa hakika akan samu kuɗi fiye da yadda ake tunani. To amma a wajen kasafi izalar Jos suna cutar izalar Kaduna, domin a cewarsa a wani lancin da aka yi aka samu miliyan 70 da wani abu, gaba ɗaya abin da aka ba su bai taka kara ya karya ba.
Muka zo muka yi lancin ɗin a cikin garin Bauchi, aka tara naira miliyan 73 da motoci guda 10. Sai ya ce mu je mu same shi a Jos ya faɗa mana ya za a yi. Wasu suka ce kar a je, muka ce a shugaba ce a'a, ba girma muke nema ba, mu bi shi mu je mu je. Muna zuwa sai ya ce to dama fa su suna yin lancin ɗin su duk shekara tun kamin izala ta haɗe, sun gama shirye-shiryen su, kuma akwai abin da suka shirya shi za su yi da kuɗin. Saboda haka miliyan 73 da aka tara za su ba mu miliyan 5, su ɗauki miliyan 68. Motoci da aka tara guda 10 za su ɗauki guda 7, su ba mu guda 3.
To Allah dai shi kyauta. Wakilanmu sun tuntuɓi ɗaya daga cikin dattawan Izala a garin Sokoto, wato Sheikh Bello ya bi, domin jin ta bakinsa akan wannan rigima da ake akan kuɗi a ƙungiyar ta Izala.
Yanzu kaga musibar da Allah ya zo ma musulmi kenan, tana cikin musibin da na samu musulmi na zamani. Yau ba addini adda girma ba, duniya adda girma. Kun gane? Ku dibi ƙungiyoyin addini. Bari in ba ku misali da ƙungiya guda, ƙungiyar Izala. In ka yi shekara 20 cikin ƙungiyar Izala kana malami mai wa'azi, to yau an ka samu wani mushrikin dan siyasa wanda duk jama'ar garin su kowa ya san tsafi ya kai, matsafi na. Kila ma in bayan annaya bancin tsafi kuma ya hada da wasu manyan laifuffuka irin tare yake da maza. Kun gane Hausa? Yau ya ɗauki 5,000 ya ba ƙungiyar Izala, shi kenan dubun gada yadda ya ba su sun hikima bisa ga mallamin can da ya shekara 20 yana wa'azi.
Zan so ku ji me sunan ƙungiyar Izala daga bakin Bello Yabo, ɗaya daga cikin malaman Izala.
Izalatul faqri wa iqamatun naira.